Ɗazu wajen ƙarfe 10:40 na safe zan fito daga gida, sai na ji jiniya ta zo. Na ce, "Ah, to wuta aka kawo?" Na ce, "Eh." To kuma wuta dai bata minti 10 ba sai ta koma. Kaga wannan wuta ta zama kwalele aka yi mana. Dan wannan wutar ba kawo wuta ba ne na gaskiya, gaskiyar magana, domin har yanzu bata dawo wutar tun wannan lokaci.
Kwana kusan 10 babu wuta, amma kuma tana zuwa, ni dai ban ganta ya haura minti 20 ba. Gaskiya mun shiga wani yanayi, mun shiga wani hali. In ma an kawo wannan wutar ne domin a yi mana danna ƙirji, to gaskiya fi sabilillah ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan wutar nan. Yanzu kowa ya fahimta cewa wutar nan ta lantarki tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haɓaka arziki a arewacin Najeriya.
Gaskiya na yi farin ciki da dawowa da wutan nan, domin at least za mu samu niƙa, za mu samu ɗan petty-petty business da ake yi, kowa zai ɗan farfaɗo, aikin shi ya dawo normal.
So game da harkar wuta kam, gaskiya kamar yadda muka ji ba daɗi kwana biyu, yadda muka ganta farin ciki kam gaskiya ba a misaltuwa. Domin me? Dan wutan nan zuwa daga 9 zuwa 9 da wani abu muka ganta.
Damuwar mu ga gwamnati, mu talakawa ne muka zaɓe ku, gaskiya ku duba ku taimaka mana, a ɗan taimaka mana mu ɗan samu wuta, muna sayar da kayayyakin mu, muna biya buƙata.
Mafi akasari ni ina tausaya ma mutane in aka ce ba wuta. Za ka ga mutum yana da important abu da zai yi da wayan shi, amma zai fito ya kawo wajen caji. At the end of the day za ka ga mutum ta mishi caji, ko da wayan shi na kunne ne, zai ga miss call, ya missing abubuwa da yawa, ko a wajen aikin shi ana kiran shi ba a same shi ba, babu inda zai yi, dole ya kawo caji.